Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Rashin sani ya fi dare duhu. Kashi na 25. Tun daga lokacin ya koma rayuwarsa shi kaɗai, daga shi sai baban shi da ya zame masa uwa ya kuma zame masa uba. Sai ko kakanninsa da yakan je sa'i da lokaci. Hajiya Rahama ba ƙaramin so da ƙaunar shi take ba, don in ta tata nema za ta iya riƙe shi, sai da yadda ya nuna gidan babansa yake so ɓangaren mahaifiyarsa ya sa dole ta haƙura. Cikin ikon Allah rayuwa ta ci gaba da tafiya har ya kammala karatunsa, wanda a shekara Allah ya yi wa Hajiya Rahama rasuwa a hanyarta ta zuwa garinsu wajen 'yan uwanta. Dangi da kowa ya ji mutuwarta tun bari ma Abu Aulad da Baba da suke ganin sun rasa bango, wani ginshiƙi na rayuwarsu da ke shi Allah babu ruwansa, ko wata biyu Hajiya ba ta yi ba. Shi ma Alhaji Ahmad ya bi ta da dama shi ba shi da lafiya, ana dai rakawa ne. A wannan lokacin ne Abu Aulad suka tabbatar da ba su da kowa sai junansu, don Baffa Usman, wato ƙanin Baba, ba mutum ne mai zumunci ba, babu ruwansa da su sai in ta kama. Hakan ya sa babu shaƙuwa tsakanin iyalan Baba da na Baffa Usman ɗin. Dawowarsa cikin estate ɗinsu kuwa, Baba ne ya roƙi alfarmar da shi da babar shi, wato kishiyar Hajiya Rahama, su dawo nan ɗin da zama don family ɗin su haɗu waje ɗaya. Zaman su tare ne ma ya ɗan sa ake mu'amala da matarsa Hajiya Hauwa babu ruwanta. ‘Ya'yanta ne dai suka gado babansu, don ba ruwansu da kowa, rayuwarsu kawai suke su kaɗai. Ita ma mahaifiyar Baffa ba ta wani jima ba cikin estate ɗin ta rasu, suka dai zama ba su da kowa face junansu, sai 'yan uwan nesa da Baba ya nemo ya saka cikin gidan da ke Gamji don kar a rufe gidan ba kowa. Haka rayuwa take ta garawa Abu Aulad har ya fara karatunsa a nan garin, don ba yadda Baba bai yi ba kan ya je wata ƙasar ya yi, don ba zai iya tafiya ya bar mahaifinsa da ke ganin shi kaɗai ya rage masa garkuwa ba. A makarantar muka haɗu da shi, duk da tare muka yi firamare, amma ba wani shaƙuwa tsakaninmu. Haɗuwar mu a university department ɗaya ne ya sa har muka kai matakin da muke a yanzu, don na ce masa na yi na liƙe masa tunda na fahimci shi ɗin na musamman ne, don duk irin wahalar course ɗin a ɗan lokaci kaɗan wajen Abdallah ba komai ba ne. Tun yana yakice ni da nuna halin ko in kula har ya haƙura ya ƙyale ni, don duk wulaƙancin da yake min bana fushi balle saboda na san ni nake nema. Sannan a hankali har ya fara sabawa da ni, duk da ba wai ya canja halinsa na miskilanci da shariya ba ne, amma haka nake jurewa. Yau da gobe bata bar komai ba, cikin ikon Allah muka gama makaranta cike da nasarori da dama, don a shekarar ne mijinki shi ne ɗalibi na farko da ya fi kowa hazaƙa a gaba ɗaya shekarar mu, kuma sannan shi ne overall a department ɗinmu, haka da first class ya fita. Aka ce mai uwa a gindin murhu, cikin jin daɗi muka yi bautar ƙasarmu tare muka gama ba wani tension, don Baba ya tsaya mana, aka bar mu a garinmu, aka kuma ba mu inda muke so, wato kamfanin Baba. Muna gamawa muka fara aiki da Baba, inda Abu Aulad ke matsayin manaja, ni kuma mataimakinsa. A iya tsayin wannan shekarun gaba ɗaya mijinki bai taɓa yin budurwa ba, hatta irin ta wasannin da ake yi na yarinta. Asali ma shi duk wani abu da ya shafi mata babu shi a ciki, duk kuwa da yadda su matan suke tsananin so da bibiyarsa a rayuwar makarantarmu zuwa gamawa. Ba zan iya ce miki ga adadin matan da suka so Abdallah ba, don shi ɗin mutum ne mai matuƙar farin jini.
Kyawunsa, kuɗi da kuma halinsa na muskilanci shi ke ruɗar 'yan mata suke mutuwa a kan shi. Ke in taƙaice miki, ba iya 'yan mata kaɗai ba, ta zawarawa son Abdallah suke. Wata lakcaran mu haka ta mutu kan Abdallah, sai dai shi gogon bai taɓa sanin suna yi ba, wanda na ya sanin ko da ya sanin ba kuma baya ba su lokaci, harkar gabansa kawai yake yi. Shi yasa yawancinsu da ta hanya ta suke biyowa kan na taimaka musu, saboda tsananin kwarjininsa ya sa ba sa iya tunkararsa. Ko da muka fara aikinmu na bautar ƙasa, mata da suka fola masa ma ba na iya ƙididdigewa, haka ma a kamfani. Ke abin sai da ya fara bani tsoro saboda yadda mata ke faɗa da shi a kamfanin baba. Shi kam sai dai ransa ya ɓaci saboda wasu da suka yi dambe a tsakiyar compound, wai duk son shi suke, shi ne suke kishi da juna. Sallamarsu da ya yi tare da kafa tsatsaurar doka shi ya sa muka samu sauƙin abin, ba wai fa amma an daina ba ne. Nafisa, Haisam ya ja sunan yana sake numfashi kafin ya ci gaba. Nafisa ita ce mace ta farko da na fara samun kusanci da rayu da ta fara samun kusanci da rayuwar Abdallah. Kusanci da bayan ba ita kuma ba a samu macen da ta same shi ba sai da ke da kika shigo rayuwarsa. Nafisa da ƙanwarta Nuriya marayu ne da suka rasa mahaifinsu, hakan ya sa rayuwa ta yi musu wahala duk da dama tun asali mahaifin nasu ba mai ƙarfi ba ne. Bai mutu ya bar musu komai ba face bashin kuɗin hayar gidan da suke zaune, hakan ya sa rayuwa ta yi musu zafi don ba su da wani mai taimaka musu. ‘Yan uwa kowa fama yake da kanshi, ga kuma yadda zumuncin zamani ya zama. Rashin kuɗin da za su biya bashin baya su ci gaba da zama a gidan ya sa mai gidan ya kore su. Rashin wajen da za su nufa ya sa suka koma ƙarƙashin gada da rayuwa. A irin wannan yanayin baba ya biyo hanyar gadar da suke da daddare, ya yi katarin ceton Nafisa da wasu ɓata gari ke neman ɓatawa rayuwa. Yadda ya ji labarinsu ne abin ya taɓa shi, hakan ya sa ya ɓata lokaci ya kira direba a waya ya zo da mota ya kwashe su zuwa estate. Ɓangaren ma'aikata ya sa aka sauke su suka kwana kafin washegari ya ba su sashe a gidan. Tsananin natsuwar Nafisa da ya gani ya sa ya yi wa Abu Aulad sha'awar aurenta, don yarinya ce mai haƙuri, ba ta da hayaniya, ga girmama na gaba da ita, saɓanin 'yar uwarta Nuriya da ta kasance mai rawar kai, rashin kunya da ɗagawa sabida kyan da take da shi. Ko da Baba ya tuntuɓi Abu Aulad da maganar, nuna masa ya babu mace yanzu a gaban shi, yayin da shi kuma baban ya dage don a ganinsa a shekarun Abu Aulad 28 a lokacin ya kai munzalin da zai yi aure, don yana buƙatar ganin zuri'arsa kafin shi ma lokacinsa ya yi. Farin cikin da Hajiya ta shiga lokacin ba kaɗan ba ne don jin za a aura masa yarinya mara galihu mai kwana a ƙarƙashin gada. Hakan ya sa ta shiga zuga baba cikin kissa har sai da ta tabbatar an yi auren. Rayuwar Abu Aulad tare da Nafisa ba wata abar ƙarar baba ce ba, don bai saki jiki da ita ba kasancewar tun yana university ya daina ci da shan komai na gidan nasu bisa wani al'amari da ya faru da har yau bai sanar da ni ba, sai dai abin ya taɓa shi sosai ya kuma saka masa rashin yadda da mutanen duniya har ma da wanda ke amsa sunan ahali a gare shi. Shekararsu 2 da Nafisa ba tare da ya kalle ta a matsayin mata ba kafin Allah ya karkato da hankalinsa kanta yake mu'amalantar ta kadaran kadaran. Duk wanda ke tare da su zai gane sam babu soyayyar Nafisa a tare da Abdallah.
Yana dai zaune da ita ne saboda Baba. Shekara 2.5 da aurensu ta samu ciki, cikin da sanadinsa Nafisa ta san waye Abdallah saboda tsananin kula da tarairaya da yake yi, soyayya da ƙaunar da yake wa cikin tun kan ya zo duniya daban ce. Hakan ya sa ta dinga jin kamar kar ta haihu don ta san wannan soyayyar ba tata ba ce, ta cikinta ce. Ranar da ta haihu kuwa an ga fara'a da dariyar Abdallah kamar ba zai daina ba, ƙarin farin cikinsa da ta haifi 'yan biyu kuma duka mata. Tun da aka yi haihuwar Abu Aulad ya tare a wajen 'ya'yansa, ba ruwansa da 'yan barka, haka zai zauna a ɗaki ya riƙe da 'ya'yan ya yi ta kallo yana murmushi kamar wanda ya samu taɓin hankali. 'Yan barka kuwa da ƙyar yake ba da yaran a kai musu, wasu ma sai dai su yi barka ba tare da sun ga 'ya'ya ba, suna wajen ubansu. Sunan da aka yi a lokacin sai da duk faɗin ƙasar nan ya amsa saboda yadda ya kashe kuɗi ya yi wadaƙa suturar yaran, iya wanda ya siyo musu sai an buɗe madaidaicin shago don ɗaki guda aka cika da kaya. Hatta uwar yaran sai da ta san ta haifi 'ya'yan gata don akwati 24 ya yi mata na haihuwa, abin da ko a lefe ba a yi rabinsa ba. Raguna kam a kori-kura aka ciko da su aka dinga yankawa kawai, kar ki ce ƙanana sam, irin waɗanda suka ci suka ƙoshi kamar za su fashe don ƙiba, banda shanu uku da aka yanka. Kai, hidimar da Abdallah ya a haihuwar yaran nan ba za ta faɗi ba duka don sai mu cinye lokacin da muke da shi ba a gama wasafa muku ba. Wani abin jin daɗin kuma kwanansu 2 a duniya ya ajiye aikin da yake yi a kamfanin Baba sabida ya gama ginin nasa na kansa da ya buɗe kawai ya rage don hatta ma'aikata an gama ɗiba. Ranar suna mata na bikin suna gida, mu kuma muna can muna namu bikin na buɗe kamfani wanda yake amsa sunan AA Gamji Construction. Ko ban faɗa ba na san kin fahimci wannan kamfanin nake nufi. Cikin hikima da taimakon Ubangiji muka fara aiki tuƙuru domin dai Abdallah bai yarda ya ɗauki waɗanda ba su dace ba a matsayin ma'aikata. Duk wanda kika gani a kamfanin nan sai da ya tabbatar da cancantarsa kafin ya ba shi aiki. Kafin ki ce me AA Gamji Construction ya yi suna a faɗin garin nan saboda nagartar aikinsa. Sannan hankali ya fara zama cikakke kuma sananne sabida ƙwazon ma'aikata. Ban ga laifin wanda suke yabon Abdallah kan yadda ayyukan kamfani ke tafiya ba don a rubuce yake da ba a samu jajirtaccen shugaba kamar sa ba, to kuwa da an iya ba lallai a yi ƙarko ba kamar yadda ake yi yanzu. Sai dai Abdallah ba mai sakaci ko wasa ba ne duk abin da ya shafi aiki. Tsayayyen mutum ne mai ra'ayi da aƙida don baya shakkar hukunta duk wanda ya taka doka. Hukuncin da ko da kuwa kora ce ta kama, don ya ce duk ma'aikacin da yake tunanin ba za a iya sallamarsa ko hukunta shi saboda wani baiwa nasa, ilimi ko ƙwarewa ba, to ya gwada taka ɗaya daga cikin dokokin aiki. Da taimakon Baba muka kai matsayin da kamfanin yake a yanzu, wato sananne a ƙasa baki ɗaya, domin kuwa ya shiga ya fita ya haɗa mu da manyan mutane sosai. Mu kuwa ƙoƙarinmu shi ne mu yi aiki mai inganci ta yadda gobe su kansu za su buƙaci aikinmu, kuma mun yi nasara domin hatta da shugaban ƙasa ya ba mu kwangilar gine-gine banda kuma 'yan siyasa. Idan na ce zan zauna na lissafa miki nasarar da kamfanin nan ya samu daga shekarar buɗe shi zuwa yanzu, tabbas za mu iya wuni ba mu gama ba, sai dai koma me ya zama ƙoƙarin Abdallah ne sannan a zo kan ragowar ma'aikata. Na san za ki ce me yasa kai baka nemi aiki a wani wajen ba sai ƙarƙashin Abdallah bayan matakin ilimin ku ɗaya.
Haka kuma kwalinku ba komai ba ne ya zaunar da ni tare da Abdallah ba face shaƙuwa, ƙauna da kuma halinsa, domin ni ma mahaifina da nasa na da nasa dukiyar daidai gwargwado. Na san ba za ki rasa jin Asaif Motors ba, to ire-iren su duk na mahaifina ne. A haka za ki wa Abdallah kallon bauɗaɗɗen mutum muskili mara daɗin sha'ani mai girman kai da wulaƙanta mutane ko kuma mai ɗagawa ko? To sam wannan ba Abdallah kika siffanta ba. Shi ɗin mutum ne mai sauƙin kai, nagartacce, mai haƙuri da kau da kai, ba shi da wulaƙanci, sai dai yana da muskilanci, wanda wannan kuma ɗabi'a ce kuma halayya tasa da har abada ba wanda ya isa ya sauya mishi. Domin haka me kowa ya yi shi. Abdallah ba shi da girman kai, sai dai yana da gudun wulaƙanci, ya tsani rashin kunya, haka yana raba hanya da duk mai yin ta. Matsala ɗaya a halin shi ita ce rashin yadda, wanda zan iya ce miki ba halinsa ba ne, rayuwa ce ta koya mishi bisa tilas. Haka kuma in dai kika kiyaye abin da duk kike yi, abin da duk zai yi zargi, ki zama mai gaskiya da riƙon amana, da sannu za ki raba shi da ita don ba halinsa ba ne ko yayi. Mu dawo ga labarin Salma. Bayan haihuwar 'yan biyu sosai buɗi ya sake shigowa rayuwar Abdallah, don cikin wata ɗaya da buɗe AA Gamji Construction ya buɗe Gamji Shopping Mall wanda ake wa laƙabi da GSM in ji mutane. Shi kuma ya fara ƙoƙarin buɗe shago sai da wayoyi, sai dai hakan bai samu ba saboda ƙaddarar da ta faɗo rayuwarsa a lokacin. Ƙaddarar da ita ce ta tafi da sauran fata, buri, jin daɗi, walwala, haɗi da kwanciyar hankalin Abdallah. Kamar yadda muka saba, in zai yi tafiya to dole ni ya kasance ina nan saboda kula da harkokin kamfani, in kuma ni zan tafi to shi zai zauna. A wannan karon tafiyar tasa ce don ni ne na yi ta ƙarshe, kasancewar kamar shifting muke. Wannan karon in na je next nan gaba zai je. Ba komai ya sa tafiyar ba ta zama mai mahimmanci sai dan zai je ya gana da kamfanin Infinix, Samsung, iPhone, Huawei da ragowar manyan kamfanonin waya saboda shagon da zai buɗe. Kar da na ce shago ki ɗauka wai ƙaramin waje ne, babban estate ne ko in ce miki complex muka gina wanda gaba ɗaya zai zama ba harƙallar da ake yi a cikinsa face wireless business. Cikin shi ne ya haɗa da wayoyi, kwamfutoci, manyan headphones da dai duk abin da ya shafa hakan. Wannan tafiya ita ce ta zame masa baƙar tafiya, shi ya sa ko daga baya bai kuma sha'awar harkar ba sai ma sai da complex ɗin da ya yi. Ta yin wannan za mu dakata sai nan gaba insha Allah bisalam.